الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرتنا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Haɗuwar mu da gama mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin wannan littafi na tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kube da rahma da shi ya da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna don su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Nisa a cikin wannan tafsiri na Sa'adi, muna Suratul Nisa'i. Mun aje aya ta 43. A yau zama na 97 daga sanda aka fara tafsiri zuwa yau wannan tafsiri. Muna biyu, 22 ga watan 2, 2024, wanda ya daidai ga 12 ga watan Sha'aban, 1445. Za mu tashi aya ta 44. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana taɓewa da rashin arzikin da ya ci mai Bani Isra'ila, da Allah ya musu kaso na sanar da su littafin Allah, amma suka bar wannan littafin Allah suka ɗauki ɓata, suka basan ransu domin abin da suke son su samu na gudun duniya. Wannan aya tana saɓani a wajen malai mai a wajen saukarta. Wasu na ganin ta sauka ne Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kira Yahudawa zuwa ga addinin Allah, su kuma suka gaya mai cewa suna nan riƙe da littafinsu na Attaura. Wasu na ganin an yi jayayyar hukunci ne, aka kai hukunci inda masu ƙoƙarin aka kai hukunci ga wannan Allah, shi ma suka ce suka sanya hukuncin Allah daga yadda Allah suka da shi. Misali, wanda Allah saukar da wani an kama wani ya yi zina da wata, da aka Annabi ya kira Yahudawa ce wani addini a Taura wani hukunci Allah ya ce awa masu zina? Suka ce iyaka mu kunyata su, mu tozarta su a gaban mutane, a sake su. Abdullahi bin Salam yana zaune ce ƙarya suka yi maƙiyan Allah.
A ɗauko Attaura, an ka ɗauko Attaura, ran da an ka buɗa mai karantawa sai danne inda adda ayar magana a jifa, aka karanta sama, aka karanta ƙasa. Abu Salam masanan Attaura na ce ya ɗaga hannu ne, ko da ya ɗaga ga ayatul rijam, ayar jifa, don haka sai aka jehe. Wasu kuma suna ganin annabi ya kira Yahudawa ne da kansu zo zuwa ga addinin Allah. Suka ce, wani addini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sai ce addinin millati Ibrahim. Suka ce a'a, millati Ibrahim kan addinin musulunci a Yahudanci. Duka sai Allah yake ruguza wannan da'awa tasu. Allah ce alam tara, ashe baka gani baka da labari, baka samu labari ba, ilal ladina utu nasiban min alkitab, ga waɗanda an ka ba wani rabo na littafin Allah, ga da wa'azi da gargaɗi da shiryar da mutane zuwa ga attafarki madaidaici, amma yashtaruna dalala, sai suka sai maka su bata suka bar shari'a. Yuriduna an tadillu, suna ne su ɓace da sabila ga hanyar Allah, kuma su ɓatar da al'umma. Dama babban gurin ba Yahude duk inda yake a duniya, manufa ta babba, shi dai ya san ya bar Allah, kuma ku da an riƙe da Allah kuma ku bar Allah. Da haka a ta inda Allah ba wanda ata da shi ya san bai da rabo, shi ma ka ku samu rabon. Allah shi kare mu. Haza zammun, wannan wani zargi na liman utiya nasiban min alkitab, ga wanda an ka ba wani yanki na rabo na littafin Allah. Wannan Allah yana ba mu kisa abin da ya faru ga bani Isra'ila, Yahudawa da Nasara. Amma har kai a yau musulmi yau, Allah ya san da kai littafin Allah, ka zaɓi barin littafin Allah, ka ɗauki wani abu da ba littafin Allah ba, kai ma ka shiga ciki, ka sai maka ka shirya. Wa fi damnihi tahdhirin ibadahu, cikin dunkule wannan magana akwai gargaɗi ga bayan Allah an igira ibihim, kansu su ruɗu da Yahudawa. Da kaka ruɗu da mutum da ilimi, ruɗu da mutum yana aiki. Wal wuqu'u fi ashrakihim, kar ku haɗa cikin tarkon Yahudawa. Fa khabara annahum, don Allah ya ba mu labari cewa su fi anfusihim, kawunan su, yashtaruna dalalata, suna sayar maka su bata, ay yuhibbunaha, suna son bata din, muhabbatul azima, so mai girma, wa ya'thirunaha, suna zaɓen bata, itharin man yubazzil al mal al kathir, irin yadda zaɓin wanda ka ba da kuɗi mai yawa, fi ɗalabi ma yuhibbuhu, ga neman abin da ya kaso. In kana son abu ya kai ma ba ka ganin tsada. To haka Yahudawa suka zaɓi ɓata suka bar shari'a. Yu'athiruna dalala alal huda, suka zaɓi ɓata suka bar shari'a. Wal kufr alal iman, suka zaɓi kafirci suka bar imani. Wa shiqa'a alal sa'ada, suka zaɓi taɓewa suka bar arziki. Wa ma hadha yuriduna, kuma da wannan bayan su sun ɓata ba su tare da rahama Allah ta ko'ina, kuma suna niyya an yudillu sabila, su ɓatar da wasu daga hanyar Allah. Fahum harisuhum alal adlalikum, abin da aka ɗan Yahudawa kwaɗayin su ɓatar da kowa, gayatul hirs, suna masu kwaɗai iyakar kwaɗai ga haka. Baziluna juhudum fi zalika, suna ba da dukkan gudunmuwa da ƙoƙarinsu a ganin sun ɓatar da mutane. Za a ga ba Yahude da ƙasa mai ƙasarsu, ɗan Ingila ko ɗan Faransa ko ɗan Jamani, wanda ya tashi cikin ni'ima, cikin wuta, garinsu bai san a ɗauke wuta ba, ya shigo Najeriya ƙasar babu wuta, ba ruwa, ba tsaro, ba lahiya, ba duk babu ta taru a Najeriya, ya shiga ko kuma Najeriya can cikin wani soko loko ƙato, kai ma da ɗan ƙasar in an haka ka can ƙasar ganin ka baka iya zuwa can. Me ya kai shi? Ɗaya guri ne ya ga ya danna wasu al'umma ka su gane addinin Allah. Allah ka sauƙa mana. Don haka malla ya ce suna ƙoƙari, suna iyaka ƙoƙarinsu. Walakin lamma kana Allahu waliyul ibadahul mu'minin, yayin da Allah ya zan shine majibincin bayansa masu imani, nasiruhum mai taimakon su, bayyana lahum ishtamalu alaihi min ad-dalala wal idlal, sai Allah yake bayyana ma bayansa abin da Yahuda suka tattaru akai ne na bacewa da batarwa. Wali hadha qala, don haka sai Allah ce wa kana Allahu wa kana billahi wa kafa billahi.
والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma bayansa waɗanda ke ƙoƙarin sai ɓanɓar da kowa, Sun raba ku ga shiriyar Allah, tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya isa san da suwa, kuma Allah zai ishe ku ya ku masu imani. Allah ya ce wallahu a'lamu bi adaikum. Allah ya san maƙiyanku, yadda suka kwana da yini da dukiyarsu da tunaninsu da rayukan suna zubarwa, sai sun ga sun ɓadar da ku ga addinin Allah. Allah yana sanar da suwa. Wa kafa billahi waliyan. Allah ya ishi majibinci ga bayansa masu imani. Allah ka majibinci al'amarinmu. Wa kafa billahi nasira, kuma Allah ya isa mai taimako. Allah ka taimake mu. Allah ya ce wa kafa billahi waliyan, Allah ya ishi zama mai jibinta, ya tawalli ahwalikum ibahali ibadahu, mai jibinta halayen bayansa, wa yaldafu bi, yana tausaya musu fi jami'in umuri, ga dukkan lamuransu, wa yusayyiru lahum ma bihi sa'adatu wal falah. Allah na sauƙa masu imani abin da adda arzita da babban rabo. Allah ka ba mu shi. Wa kafa billahi nasira, kuma Allah ya isa ya zama taimako. Yansurukum ala adaikum, Allah ya isa ya sheku ya taimake ku akan maƙiyanku. Wa yubayyinu lahum ma yuhadhiruna minhum, kuma ya bayyana muku abin da yake ji muku tsoro akan su. Wa yu'inuhum alaihim, ya taimake ku akan su. Wa wilayatihi ta'ala, jibinta Allah ta'ala da yake bayan sa fiha husulul khairi, ita ke samar da alkhairi ga mutane. Wa nasarihi fihi, taimakon Allah ga bayansa, zawalu shar, tana gushe mana sharrin baƙiya Allah zuwa gare mu. Allah ya ce
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma yake gaya mana babbar halayen Yahudawa na ƙyan Allah da tafarkin Allah da ɓacewa ga hanyar Allah da wa Allah maganganu da ayyuka waɗanda ba su dace ba ga girman Allah da magirman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suma bayyana kafiyatul dalalihim wa inadihim, sannan Allah yake bayyana mana kaifiyar ɓacewar Yahudawa da kangaransu, wa isaril batil alal haqqi, da suke zaɓen ɓata su bar gaskiya. Faƙala Allah ce wa minal ladina hadu, daga cikin wa'annan da Allah ke gaya muku halayensu mummuna su ne Yahudawa, ai al-Yahudu, wa humul ulama'ud dalala, su ne shugabannin ɓata, malaman ɓata. Yuharrifuna al-kalima, su ne masu canza magana an mawadhihi, daga bagiranta, su fassara maganan Allah yadda ba haka Allah ka nuhi ba, kuma sun san ba haka Allah ka nuhi ba. Daga cikin mutanenmu a yau akwai masu koyi da irin waɗannan malaman sufaye da sauran waɗansu masu ƙoƙari, sai su fassara ayar Allah da wata fassara da duk duniya ba a taɓa wannan fassara ba, babu wani mai tafsirin da adda wannan ra'ayi rubuce. Allah ta'ala ya sa mu gane. To ka fassara altahin Allah da yadda Allah ke son a fassara shi, kuma ba don biyan buƙatar ka, a'a, don al'umma su gane menene gaskiya. In ma bi tagayyirin lafzi aw ma'ana, ko a canza lafazi a kaɗa kalmar da ba ita, aw a canza ma'ana, aw huma jami'an, ko ga baki ɗayansu a haɗa kowane. Famin taharifihim tanzilus sifatin, shina daga cikin canza manufar Allah shine saukar da suro siffofin da Allah bai ambata ba, allati zakarat fi kutubihim, wa'anda Allah ya ambata a cikin littafansu, sai suka masanya su. Siffofin da ka tabbata Annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma shine wanda Allah ya faɗa a Taura, sai su canza wannan ma'ana su ɗauke ta. Allah ka shirya da muwa. Allati la tantiqu wa la tasdiqu illa ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'anda wa'annan ayoyin ba su magana a kowa kuma ba su gasganta kowa sai akan manzon Allah. Ala annahu ghayr al-murad biha, amma sai su musanya su su ce ba shine abin nuhi da ita ba, wala maqsudu biha, ba shi abin manufa ba, bal uridu biha ghayruhu, Su ce ana nuhin waɗannan ayoyi ga wani manzon Allah. Wa kitabinahum zalika, kuma an rubuta wannan abin a kansu. Wa hadha halihum fil ilmi, wannan shine halin Yahudawa a ɓangaren ilimi. Ba su gaya ma mutane gaskiya, suna ɗora mutane ga tatsuniya da gatana da kauda mutane ga abin da kasu gane wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka za ka iske a yau wani na da awar musulunci, madadin kullum baki ne ya tallata ma girman manzon Allah, ba ya gwada ma girman manzon Allah, sai kama girman wani malami, girman mallan wani, alfarman mallan wani, darajar wallan wani, karaman mallan wani. In ma wani na da karama ko bai da karama, shin wuta dame mu? Muna kishi da hasada dan Allah ya wa wani karama. Ba wanda ka hasada ba shi karama, Allah shi ƙara mai. Amma karama ta yi tasa a bishi, ba inda Allah ya ce a bishi. To in kana son mu gane karama ta yi, mu gane mai karama duk bai kai mai littafin gaba. Kuma duk wanda za ka faɗa mana bai cikin littafin gaba, mu wallahi tatsuniya ta faɗa mana. Allah ta'ala ya sa mu gane. Da haka ba a gwada ma mutane girman mutum ba, a gwada ma girman mutane girman Allah da annabin Allah. Shi Allah ya ce tabbata a bishi. Wannan halin suna a ɓangaren ilimi sharri hal, suna da mafi sharrin halaye. Qallabu fihi alhaqa'iqa, suka cancanza abin da a haƙiƙa ne. Nazzalul haqqa alal batil, suka saukar da gaskiya akan bata, suka jaye gaskiya suka bata, suka aza mutane. Wajahadu lidhalika alhaqa, da wannan batar kuma suke jaye akan gaskiya. Wa amma haluhum fil amali, amma kuma halayensu ɓangaren aiki, bayan ba a gabar mutane aka gaya musu shari'ar Allah take ba, kuma a wajen aiki kuma an raba mutane da koyi da manzannin Allah. Wan iyadihim, da jayuwarsu fi inda musu yaquluna, suna faɗan ma Allah da manzan Allah magana da kai mai imani ba ka iya faɗa, kuma tare da cewa su ne masoyan Allah. Suna cewa sami'ina wa asaina, mun jiya mun saba, mun ji abin da ka faɗi ya Muhammad, amma mun ki aiki da abin da ka faɗa. Kuma wanga in an ka tashi cewa yana son annabi shine wannan ka irin abin da ka faruwa ga Yahuda ba da manci da irin wani musulmi. Kana jin wani, na ga wani ga kili ba ni ɗaya na gane ba, ya ce su mauludi ko manzon Allah ce su bari, su bari, wala ba su bari, saboda shehunan sun ci. To kaga wanga ko an gaya masa yan Allah annabi na kana da, amma kuma shine ka faɗa yana son manzon Allah. Kaga da'awa ce ba gaskiya ba ce, za'ama ce ɗaya kawai. Allah ya sa mu gane. Suna cewa sami ina ƙaulaka, mun ji maganarka, wa asaina amurka, masa umarninka. Wa hadha gayatul kufri wal inad, wannan ya kai makura ga ku kafirce ma Allah da kangara gare. Wa shurud an inqiyadi, kuma da kauci da nisa daga jayuwa ga tafarkin Allah. Wa kadhalika yukhatibuna ar-rasula sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka suna magana da manzon Allah bi aqbal khitabi, da mafi munin maganganu, wa abaduha anil adabi, kuma mafi nisan kalmomin suka faɗi ga manzon Allah sun yi nisa ga ladabi. Fa yaquluna, suna cewa wasu ma'ana ghairul musmi'in, muna ji amma ba ma masu ji na saurare ba, ba ma niji na tsaya mun bai da hankalinmu ba. Qasduhum ganin wasu isma'a minna ghairul musmi'i, muna ji ba ma nuhibbu abin da muka so, bal musmi'i ma na karhu, mu abin da muka ji wanda ba mu so na haka faɗa mana, abin da ka faɗa mana ba shi muka so ba, mu abin da ka faɗa mana ba shi muka so ba. Wara'ina qasduhum bidhalika ra'unat, suna niyyar da wannan kalma, kalmar ra'una wadda take tana nuni ga aibantawa, bil aibil qabihi, da aibantawa ga wai nuna annan lafza, suna zaton cewa wannan lafazi lama kana muhtamilan, lafazi na da adda dunkule ga maganganu ga Larabawa, suna da niyyar saurara mana, su ko gare su suna da ma'anar suka da zagi. Ligani ma aradu min al'umuri, suna niyyar da wannan magana da ba abin da suke nuhi ba, abin da suke faɗi daban kana ji amma ba shi suka nuhi ba. Annahu yarju ala Allah wa ala rasulihi, suna ganin suna kauda hankalin Allah da manzonsa. Wa tawassalu bi dhalika al-lafzan alladhi yaluna bihi alsinatuhum, don haka suna ƙoƙarin sadar da magana da harshen su, suka jin sun lausa kamar masu da'a ne, amma suna nuhi ila ta'ani fi dini, suka ga addinin Allah.
Wal aibi li rasulillahi, da aibantawa ga manzon Allah. Wa yasirhuna bidhalika fi ma bainahum, kuma suna faɗin wannan magana tsakaninsu. Walid hadha qala, don haka Allah ce layyinan, suna faɗin magana da launin hashe, bi alsinatihim wa da'ana fi dini, suna masu ne ga wannan zancen su ga addini. Summa arshadahum, sannan Allah ya ɗora su shirye da su ila ma huwa alkhairul lahum, ga inda suna da rabo ga abinda alheri gare su bin zalika. Fa qala, sai Allah ce law annahum qalu, da dai sun ce sami'ina wa ata'ana, ba sami'ina wa asaina ba. Shi ya kamata ka ce mun jiya abin da ka faɗa kuma mun yi da'a, wasma, kuma mun saurara, mun mai da hankalinmu, kuma abin da ka faɗa mun gane, za mu aiki. Wanzurna, kuma sun yi amfani da wannan kalma unzurna ba ra'una ba. Lakana khairan lahum, inda sun yi hakan ga da wannan shine alheri gare su, kuma wa aqwamu, shine mafi daidaito. Wa zalika lama tadammana hadha kalam, wannan ko don abinda wannan magana ta kosa min husnul khitab, na kyakkyawan magana, wal adabil la'iqu, kuma da dadabi wanda ya dace fil mukhadibati rasuli, ga magana da manzon Allah. To irin waga magana ya kamata a faɗa ma irin manzon Allah. Wa dukhul tahta da'atillahi, kuma shi ke tabbatar da kashi ƙarƙashin wa Allah da'a, wal iyadul amrihi, da jayuwa ga umarnin Allah, wasu husni taladdufi bi dalabihim ilma, kuma shi a kyakkyawan tausaya wasu ga neman ilimi. In suna neman ilimi, neman ilimi yana mai aza halshe ne da magangana ta lalabi ga wanda ya kaɓa ilimi, bisama'i wa su'alihim, ga sauraron tambayoyinsu, wa itina'in bi amrin, da kuma wadatuwa ga al'amarinsu. Wa hadha huwa alladhi yanbaghi lahum sulukuhu, irin waɗanga maganganu shi kamata ce sun shigar da suwa, ba wa'yancan da suka faɗa harku ba. Walakin lamma kana ɗaba'ahim gairu zakiya, yayin da ya zan ɗabi'un Yahudawa ba su da kyawu ba, zakuna ba, suna ɗauke da mugunyar manufa. Wa aradu an zalika, suka kauda kai ga abin da ya dace. Faɗarar da wallahu bi kufrihim, sai Allah ya nisan da su ga rahama ta dan kaharcin su, wa inadihim, da kangaran su. Wa li hadha qala, don haka Allah ce walakin la'anahum Allah, sai dai Allah ya la'ani Yahudawa bani Isra'ila bi kufrihim, dan dalilin kafirce mu Allah. Fala yu'minuna illa qalila, ba ka samun bani Isra'ila mai imani da Allah illa qalila, sai ‘yan kaɗan. Allah kare mu. Allah ya ce:
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira hayo ga bani Isra'ila su yi imani da littafin Allah da ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Qur'ani ga garbadau, wanda shine ke tsaro da gyaran fuska ga duk littafin sun gabata. Idan ba su yi wannan ba, Allah na iya halaka su tun duniya, ta musanya musu halitta ko canza musu siffa, a ƙarshen al'amari ya koma cikin ƙasƙanci, a lahira suna cikin ‘yan wuta. Allah shi kare mu. Allah ya kira gare su ya ce: Ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku taron wa'annan da an ka ba littafi, ya bani Isra'ila, Yahudu, Nasara, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da mun ka saukar, shine wannan Qur'ani, yana gasganta abin da aka gare ku na Attaura, lima ma'akum, abin da aka hannunku, min qabli, ku yi wannan imani da gaggawa, min qabli an naɗa masa wujuhan, gabanin mu sha huska ku ta koma kamar ƙeya, mu mai da huska ku ba ido ba hanci, mu ɗauki siffa kuma mai suwa baya, mu ɗauki kunnan ku da idanunku mu kawo ga ƙeyar kai. Allah ya gagare? To ku yi imani gabanin haka. Fa nuradduha ala adbariha, mu mai da huska ku ta komo baya baya koma huska ku. Aw la'anahum, ko mu al'ane su, kama la'anna ashaba sabti, kamar da muka ambaci muka la'ani mutanen sabti wa'anda suka kama kihi ranar Asabar bayan hanin Allah a kansu. Wa kana amrullahi mafu'ula, Kuma aikin Allah abin aikatawa na Allah in zai aiki ba cewa aka kama min mana in riƙa nan in riƙa nan in haɗa. Ba a cewa taro nan in tara nan sannan a samu a haɗa a ga aikin gawa ya zashi. To yanzu in an ka ce a maida kunne da hanci da baki ya koma baya, ƙeya kai ta dawo gaba, to ai aiki ga sai ya ɗauki wani lokaci. Yaushe za a huda awa a yi hudar da za a yi ta kunne ko ta hanci ko ta baki a ƙeya, sai ya ɗauki dogon lokaci. To aikin kana kai shi Allah iyaka ta ya ce zamo dukkan komi ya cire ya koma baya, kuma a ɗauko goshi aje a ga ƙarya. Don yayi shi ya ba su misali ga mutanen ashabu sabti, Allah ya kare mu. Ya amir ta'ala ahlul kitabi, Allah ta'ala yana umurtun Ahlul kitabi min al-yahud wan nasara an yu'minu bi rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su gaskanta imani da annabi Muhammad da gaggawa, wa ma anzalallahu alaihi min al-Qur'an al-azim, kuma su yi imani da abin da an ka sauka samu annabi Muhammad na Qur'ani mai girma, muhaiminin ala ghairihi, yana mai kariya da tsaro ga littafin su gabace shi, min kutubus sabiqa, nan ta su gabata, allati sadaqaha, wa'anda Qur'ani gasganta, fa innaha akhbarat bihi, su wa'annan at-taura sun ba da Qur'ani da annabi Muhammad kamun annabi ya zo, kuma sun ba da Qur'ani da Qur'ani. Walamma waqa khabaruhu bihi, yayin da Qur'ani yake ba da labari muwafaqa daidai da abin da ke cikin at-taura, kana tasdiqan li zalikal khabar, ya zan gaskantawa ga wannan labari. An saukar da at-taura tsakaninta da annabi Muhammad Qur'ani sama da shekara 1500 zuwa 2000 tsakanin Annabi Musa zuwa annabi Muhammad, sai ga Qur'ani yana magana daidai da abin at-taura. Magana ka tsaya tunanin cewa ko wai littafin ga daga Allah na aiko kasan ba magana ba. Annabi ya rayu ƙasar da babu at-taura, kuma ya rayu garin da Yahudawa sun yi kaɗan, sannan ya rayu ga al'ummar da ba su taɓa karatun at-taura ba. Amma gashi yana faɗar abin da shekara sauka shekara 2000 da suka wuce, gashi yana ba da labari daidai da abin da ke ciki. Wa aidan fa innahum in lam yu'minu bi dhalika al-qur'an, bi hadha al-qur'an, idan bani Isra'ila ba su gaggawa imani da wannan Qur'ani ba, fa innahum lam yu'minu bima fi aidihim, su sani ba su yi imani da abin da aka hannunsu ba, min al-kutubi na littafai, ƙarya suka wa at-taura, ba su da imani da Injila. Li'anna al-kutubillahi, domin littafan Allah, yusaddiqu ba'daha ba'dan, sashen suna gaskanta sashe, wa yuwafiqu ba'daha ba'dan, sashen suna madabaka da mawafaka daidai da abin da ke cikin juna. Fada'awal imani ba'daha, da'awar ka ce ka yi imani sauran littafan Allah, dunal ba'd ka bar sashe, da'awa batila, kira magana ɗaya ne na ƙarya, ba gaskiya kai ba. La yumkinu sidquha, bai yiwa a gaskanta wannan magana, ba gaskiya na ba. Aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani ga abin da mun ka saukar yana gaskanta abin da ke hannunku. Hassa lahum, ya kwadata da su, wa annahum yanbaghi an yakunu qabla al-ghairi gairahum, su ya kamata su yi gaggawa imani gabanin waninsu, mubadirina ilaihi, su yi gaggawa ga yin imani da Qur'ani, bi sababi ma an amallahu alaihim bihi, dan dalilin abin da Allah ya ba su na sanin wannan Qur'anin kamun ma ya zo, min al-ilmi wal kitabi alladhi yujibu an yakunu ma alaihim a'zamu min ghairihim, abin da Allah ya ba su na ilimin at-taura da ke bin littafansu da wannan ya dace da wannan Qur'ani, wanda yana gasganta wajabta musu su kasance su ne mafi girman wa'anda suka yi imani da wannan Qur'ani da kuma mafi yawan suka fi kowa da imani da shiya. Wali hadha tawa'adahum ala adam al-imani, domin ko suna da at-taura ta yi daidai da Qur'ani, amma suka ƙi imani da at-taura, sai Allah yake musu kace mafi munin kace. Faqala, sai Allah ya ce ku yi wannan imani min qabli an masa wujuhan, gabanin mu sha huskokinku, wa nuradduha ala adbariha, mu maida huskokinku ta bayanku. Wa hadha juz'un min jinsin ma amilu, wannan sakayya ta irin aikin suka yi, ba su wa Allah aikin na gare ba, ba su wa Allah aikin da ya dace ba, sun wa Allah baturci, shi ko Allah ya saka musu da irin sakamakon da ba wasu. Fa kama tarakul haqqa, kamar suka bar gaskiya, wa atharul batila, suka zaɓi barna, wa qalabul haqa'iqa, suka juyar da al'amuran gaskiya, wa ja'alul batila haqqa, suka sa barna ƙarya ita ce gaskiya, wal haqqa batila, suka sa barna ita ce gaskiya.
Fajawazu, aka sakan ka musu min jinsi zalika, irin abin da su ma suka dace, min damsu wujuhim, na asha huskokinsu, kama ɗumi sata ce suka mai da su akan bayan bayanta, bi an ja'alu min qafahim, a sai ka su a yadda ƙeyarsu take ta koma gabansu. Wa hadha ashna'u ma yakunu, wannan shi a mafi munin abin da suka kasancewa gare su. Aulan anahum, ko mu la'ane su, kama la'anna ashaba sabti, kamar da muka yi la'ani mu abuta sabti, bi an aradahum amin rahmatullah, yadda muka kore su daga rahaman Allah, su ma mu kore su daga rahaman Allah. Wa yu'aqibhum, musu uquba, bi ja'alihim qirada, mu saka su birrai, yadda muka mai da waɗance ne mutanen asabti da Allah ya hana kamun kihi ranar Asabar, suka je suka ɗora kamun kihi, a ƙarshen al'amari Allah ya mai da su birai, kama fa'ila bi ikhwanihim, kamar yadda aka aikata ga su allazina itadaw fi sabti, wa suka ƙetare iyaka ranar Asabar. Allah ce quluna fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, muka ce musu ku kasance birai kaskantattu. Wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah abin aikatawa na, in Allah zai aiki babu jayayya. Ka kauli, kamar Allah na cewa na inna ma amruhu, ai al'amarin Allah yanda yake, idan arada shay'in, yayin aikata wani abu, an yaqula lahu kun fayakun, sai ya ce mu wannan abin zamo, sai abin ya faru yadda Allah ka son ya zamo. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma yake gaya wa mutane mafi girman laihin da ka raba bawa da rahamar Allah, ba shi ba rahamar Allah ta aljanna. Duk laihin da kawa Allah, in dai baka shirka ba, ana tsammanin samun rahamar Allah gare ka. Amma komi yawan sallarka da azuminka da ibadunka, aka rasa imani gare ka, kana wa Allah shirka, babu kada komi wajen Allah na lada sai wuta. Allah shi kare mu. Shi sa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wata rana Annabi na tada Mu'azu bin Jabal, yana ya goya a saman jakinsa suna tahiyya, sai Annabi yake ce Mu'azu: ya Mu'azu, atadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi alallahi? Qala: Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala: haqqul ibadi alallahi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi alallahi an alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Qala Mu'azu: afala ubashiru an-nasa? Qala: la tubashirhum fattakilu. Allah ta'ala ya shirya da mu. Annabi yana tare da Annabi Mu'azu akan saman jakinsa, sai Annabi yake ce Mu'azu: ya Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayu da haƙƙin bayu a wajen Allah? Sai ce Allah da manzo suka sani. Sai ce abin da haƙƙin bayu ga Allah, su bayu su kaɗaita Allah da bauta, kada su wa Allah shirka kowace iri. In sun yi wannan, sun tsaye da haƙƙin da Allah ya sa babba a kansu. Kurakurai kowa na da wannan ɗiba. Amma shi kuma abin da Allah ya ɗauka maka ne akan bayu ne, Allah ba zai azaba ba ga duk wanda bai shirka da shi ba. Mun karanta a karatunmu na satin da ya gabata, duk za ka zo mu Allah yawan adadin ƙwarar ƙasa, hadisi kudusi ne na zunubai, shi ko Allah zai zo maka bi adadin yawan ƙwarar ƙasa a magafirata na gafara. Dalilai na nan da yawa wa'inda Allah yana gafarta ma duk yawan zunubai. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce za a zo da wani ranar kiyama yana da sajidat, diloli na zunubi iyaka idonka, dila ta zunubi sai ka diba inda idonka kai ba ga ƙarshen ta ba, har 99. Dila ta zunubi 99 na zunubi kowace iyaka idonka, ba irin dila kayan garinku ba. Amma sai ya zo a duniya, a lahira an yi biyan basukan mutane duk an ƙare, abu guda ya rage mai sallah ta ƙare wurin biyan bashi, azumi ne ya ƙare wurin biyan bashi, kaza ya ƙare wurin biyan bashi, amma an bar shi da kalmar shahada ɗaya an ba a ce bashin ta ba. Amma haka dila iyaka idonka na zunubi, sai a zo da bitaka, ita ce ai da Hausa, ita a kalmar shahadar ga a cikin yanzu cikin aikin ka mai kyau wagga ta rage ya biɗaƙa ga yanzu aunawa za a yi da biɗaƙa ga da dila ga 99, sai ce ya rabi mi aza an awo.
Ina aka gama ga ɗabe ɗaƙa yawa ga kati da dilolin na zunubi. Shi da kai ne yawa kai ne hukunci ina wuta. Sai Allah ya ce a aiza ba mu kuwa cin mu kowa haƙƙinsa. Allah ya ba da umarni a auna aiki ne. Wannan bidaƙa da a ɗauki da kalmar shahada bai rusa ta ba, ya tsare ta, ya kare ta, bai taɓa ta ba, duk sharuɗan kalmar shahada ya tsare su. Sai Allah ya sanya wannan kalmar shahada ta rinjaye dukkan wa'yanga 99 na zunubai, wannan bidaƙa ta ƙarshen su. Kaga wannan rahama wata rahama Allah. Da haka akwai hanyoyi da Allah zai gafarta ma bayu masu tauhidi in dai ba shirka. Wasu sai an tai wuta an ɗan ‘yan kwanuka, wasu ‘yan azabar da an kaji a cikin kabari daga nan an yi kwabarin ɗinta da an tai lahira shi kenan. Wasu zunuban sun wuce nan sai an sha wuya kiyama, da an gama tsayuwar kiyama daga nan an ƙare ma lihinka da kai kai sai aljanna. Wasu ko sai an haɗu ga duk ɗiba ɗiba gaba ta ɗebe ta ɗebe zunubi ne, sai an shiga jahannama an yan kwanuka. Allah kare muka shigarta, Allah ya sa mu gane. Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, dahir Allah ba ya gafara a shirka da shiya, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta dukkan laifin da bai kai shirka ba ga wanda ya so, ga wanda ya so, ba ga kowa ba ce, ba kowa ba. Kar ka ɗibi kai ka tunda Allah ce liman ya sha'u, kai ta saban Allah, to ya ne ba shirka na kai Allah na maka haka take, Allah na gafarta ma shiga. To kai ga an san ko kwana guda na kai wuta, duk tsawon shekarun ga naka in an baka shekara 100 ba su yi kwana guda ba na lahira fa. To kai ka da ka kwana guda wuta, Allah ya sauƙa muna. Ko leƙawa in dai ba magana Allah ba, wa in minkum illa wariduha, ko ita ba musu mu yi jahannama. Allah ya kai mu dare admission, Allah ya kai mu aljanna ga. Don haka da yawa mutane na karantar da aikin shirka kuma suna rena sabon Allah, suna girma da kai sabon Allah. Wani malami kabe da wani mai littafin rubuto irkab ma'ana, sunan littafin kenan irkab ma'ana. To sai ka kisa wani malami ya ce shi malami ne da duk in ana ya tafiya a karatu in ya zo aji sai ya magana akan tauhidi, ya faɗaɗa bayani, ko da ka ba shi darasin da bai shahi tauhidi ba, in ya zo sai ya yi magana akan tauhidi. Sai ɗalibai suka ce ya malam mun gane tauhidin ga zuwa sai an bari ba, ba sai an ta maimaita kullum sahiya ba, da Allah da an zo da ci gaba da karatu, ce to kun gane, ce to a ci gaba da karatu. Gobe sai shigo aji rai ɓace gijin gijin da fuska, sai aka ce malam mai faru? Sai ce na biyo kan hanya na iske wani yana kaza, ya amince wani nau'in shirka, shi na rai na ɓace akan ne. Suka ce to malam da Allah da Allah mu ci gaba da karatu da Allah kala shi da Allah. Aka ci gaba da karatu. Gobe sake dawowa rai ɓace, to malam je ga labarin da ka ba mu kuma me faru? Ya ce ashe jiya kuran jina ni, ashe zine da uwa ta yi. Suka ce la ilaha illallah, Allah shi Allah ronga ya kowa na ɗiba ya saki. Sai ce to kun ce kun gane tauhidi, wallahi ba gane ba, domin zine da uwa ta yi duna zalika na bai ga shirka ba, ana iya gafarta mai, ba cewa an kai halar na ba ko zina da akuya bale uwa, amma dai ina son in gaya ma bai kai shirka ba. To yanzu haka yanzu mutum na yana dabo, hina sihiri, hina wani ɗauka ido, sai ana gani ne wani oga, ha ai yaran tambayoyi gare kace ka harina wani tambayoyi gare kace ka harina kawai ka hutar kanka wani tambayoyi. Amma idan ya zo aka ce an kama shi da diyar wani, ba ina halitta ba, to ku wanda zai sha da la'anta da zai sha, ko an kama shi da kayan wani, ko an kama shi da wani abin da Allah hidai, tsalguwa ta ga al'umma ta yi tsalguwa wanda ya shirka ga, ko ba ka ne ba, kaga ba a gane tauhidi ba. Allah ya sa mu gane. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari annahu la yaghfiru liman yushrika bihi ahadan, Allah bai gafara ga wanda ya hada da komai minal mahaluqina na halittunsa, wa yaghfiru ma duna zalika, hina gafarta duk abin da bai kai shirka ba, mina zunubin zugai saga'irha kankana ne, wa kaba'irha kuma yana, wa zalika inda mashi'atihi maghfirata zalika, wannan a wajen so Allah mashi'a ta in ya so higa wata haka, idan qada hikmatuhu maghfiratuhu, in hikimar Allah ta hukunta ayi ma gafara sai ya gafarta ma kun kai tsaye. Fal dhunubi allati duna shirki, duk zunuban da suka shirka ba, kada ja'ala Allahu limaghfiratiha asbaban kathira, Allah ya sanya mata dalilan gafarta wasu da yawa. Kal hasanatul mahiya, ka sayyi'atul mahiya, hasanatul mahiya, kamar Kyakkyawan ayyuka masu shahewa. Annabi ya ce ka yi ayyuka kyawawa sai su shahe maka me? Waɗancan mummunan ayyukan da ka aikata. Wal masa'ibul mukaffira, da musibu masu karkare ma ayyuka, irin baƙin ciki, irin damuwa, irin wannan rashin abin da aka ci ga gida, ka yi jangon ɗiya ba lahiya, ga yunwa na baɗa kashin ku, ga nan ga babu gida, komi ya rikice ma, kai ya buga, ka yi zugun kai tsaye, ba masiba ta ba. To Allah na karkare ma zunubai da su fi duniya tun da duniya su. Wal barzakh, wasu ko sai an ta kiyama, an kwanta kabari, cikin barzakh Allah zai yi musu ya azaba a cikin kabari an kare ta. Wa yawmul qiyama, wasu ko sai kiyama. Wa kad du'a'il mu'minina ba'dhum li ba'd, da du'a'i masu imani da suka wa junansu, Allah ya gafarta wa du'a su gabata. Cikin wannan ɗibar da aka yi sai Allah ya karɓi du'a'in wani ka haɗa cikin kauce, an gama da kaiya. Wa shafa'atu shafi'in, da ceton da Allah zai ba masu imani ran kiyama da bayan Allah salihai da waliyan Allah da annabawan Allah, cikin nan zaka wucewa da wani, domin wani zai zo a aljanna, aiki ne shi dan aljanna direct, amma ɗanai sai ya yan kwana biyu ko kwana guda ya rage zango wuta, amma tausan Allah sai ce a wuce da kai zuciya, wallazina amanu alhaqana bihim zuriyatuhum. Ko kuma wuta aljanna ka ƙasa take, ta ubanka sama take, sai Allah ce to ai ma promotion saboda ubanka wuce, ko saboda da wuce, kowa na daga wani. Allah ka ba mu imani na gari. Wa min duni zalika kulluhu rahmatihi, da wani wannan dukkan rahama Allah ta allati ahaqqa biha ahlal iman wa tauhid, wanda Allah ya cancanta da ita ga ma'abuta iman tauhidi. Wa hadha bi khilaf shirki, amma wannan sabanin shirka ta, fa innal mushrika, haqiqan mai shirka, kada sadda an nafsihi abwabar magfira, shi kan mai wa Allah shirka ya taushe makai ne kowace kowa ta rahama Allah. Wa aglaqa dunahu abwabar rahama, ya kukkulle makai ne kowace kowa ta rahama Allah. Fala yanfa'u da'atu, dan zama ne mai da'a shina shirka wala wata amfani min dinin tauhid in babu tauhidi. Wala tanfiduhu masaibul shay'an, kuma masibun da yake samu duniya na bakin ciki da damuwa da wahalhalun rayuwa ba su rage mai komai da zunubansa, suna nan tari aje. Ma lahum yawmal qiyamati min shafi'in, ran kiyama bai da mai ceto, wala sadiqin habib, bai da wani aboki masoyin da zai cece sa. Wali hadha qala ta'ala, don haka ce wa man yushrik billah, dukkan wanda Allah yawa Allah shirka, faqad iftara isman azima, ya kirkiri zunubi mai girma zuwa ga Allah. Iftara jurman kabira, ya ɗauki babban laihi, ai a'azamu zulmi, a'azami man suwal makhluqi, dan ya girmamar da wani wanda an ka halitta min turabin, daga ƙasa, annaqisu min jami'il wujuhi, ƙasashe ta kowace irin huska ya girmama, faqirin min zatihi, wanda ka girmamawa mabukaci na ga kai ne, min kulli wajhin, ta kowace huska yana da buƙata, allazi la yamliku li nafsihi fadalan amman abadahu, wanda bai mallaka ma kai ne ba, balle ma mai bauta tai, bai mallaka ma kai ne naf'an wala darran ba, bai yi amfani da kai ne bai cuta ma kansa, wala mautan wala hayatan, bai mallaki mutuwa balle rayuwa, wala nushudan balle tashin kiyama. Ya hada shi bil khaliq kulli shay'in, wanda an mahalicin komai, kamil min jami'il wujuhi, wanda ya kammala ta kowace huska, algani bi zatihi, wanda Allah mawadaci na ta kowace huska tashi da zatinsa, min jami'il makhluqatihi, Allah ya wadata ga dukkan halittunsa, allazi bi yadihi al-naf'u wa dar, wanda hannunsa amfani da cutarwa yake, wal ada'u wal man'i, bayarwa da hanawa yana gare shi, allazi ma min ni'matin min al makhluqina, babu wata ni'ima ta halittun da bayu ka samu illa minhu ta'ala, sai ga Allah take. Wa hal a'zamu hadha zulmin shay'un, akwai mafi girman zalunci kamar irin wannan, ka ɗauki haƙƙin Allah kai ma wani bawan Allah wanda bai komi ba, bai sa ma ido, bai yi maka ba, bai san yadda an kai ganin ka ɗaya yi, wai ka haɗa da Allah. Wali hadha hatama ala sahibi hi, don haka sai Allah ya kulle ƙofa ga wanda an ma'abuci shirka, bi khuludin bil azabi, da dawama cikin azaba, wal hirmani sawabi, da haramta mai sakaya wajen Allah. Innahu man yushrik billah, dukkan wanda yawa Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai aljanna, wa ma'awahu naru, makoma ta wuta. Wa hadhihi al-aya al-azima, wannan aya mai girma, fi haqqil ghayr ta'ibin, ana magana haƙƙin wanda ya mutu bai bar shirka ba. Amma in ka haifar auna shirka kace ka tuba mu Allah, tuba ta gaske ka ajali ya kama shikenan. Ba ana niyyar wai ko in ka taba shirka ba shikenan abada ka taba da shirkan ka, a'a, in baka tuba ba ka bari haka mutu.
Allah ya sa mu gane. Wa amma ta'ib, amma wanda ya tuba, fa innahu yaghfiru lahu shirku ma dunahu wa fa ma dunahu. Allah na gafarta bai shirka dai da abin da bai shirka ba. Domin an ka ɗauko wannan, sahabban annabi galibin su duk sun bauta ma wannan Allah, amma daga ba suka karɓi addini da gaske, sai Allah ya karɓi aikansu. Sun maƙala ta'ala, Allah ta kulka ce musu: ya ibadiyal ladina asrafu, ya ku bayina masu wuce wuri ga barna, la ala anfusikum, kawuna su, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗeba tsammani ga rahama Allah. Duk yadda lahika yake a wajen Allah, tuba da gaske, kuma mu Allah da gaske. Inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, Allah mai gafarta zunubai na baki ɗaya, liman taba alaihi wa anaba, ga wanda ya tuba mu Allah ya koma mu Allah. Allah ya karɓi tuba mu, babu iko kuma gare ka. Abin da sawaba Allah ka ba mu lada, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kana da manyan Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, ƴaƴan da ka ba mu Allah ka shirya mana su akan sunan annabin ka sallallahu alaihi wa sallam, kan gararu da kan jaye wanda shi ɗaya ja Allah ka taro mana suwa, Allah ka bai mana bukatun mu, haɗo mu Allah ka sanya mata albarka. Ƴan uwa da ba su da lahiya gida da asibiti Allah ka ba su lahiya. Akwai mallan dauran yana cikin mamaci mara rashin lahiya, da Abdullahi makwabcinsa Abdullahi Bala da Yabo da.